Sannan ka duba Ayatul Kursi, akwai sunan a cikin sunaye guda biyar zahiri. Akwai sunan Allah Al-Aliyu. Ka duba la haula, ka ga irin kirarin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mata. Zaka ga akwai sunan Allah Al-Aliyu a ciki. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Yan uwa, akwai sunaye na Allah mai girma subhanahu wa ta'ala wanda wato suna sakaye ko hankali bai cika kaiwa kansu ba, amma wasu kuma suna cewa su ne ismullahi al'azam, ma'ana su ne sunan Allah ɗin nan wanda idan an roƙe shi da shi zai bayar, idan aka nemi ya kare da shi zai kare. Kuma shi wannan sunan da zan magana, za ku ga galibi ana sakayo shi cikin wato zikirai, ana sakayo shi cikin zikirai wanda suke da ƙarfin tasiri, wanda sunna ta nuna ƙarfin tasirinsu da ƙarfin wato ijabansu. To amma kuma sai ka ga ba a cika, hankali bai cika kaiwa kansa ba. To amma na ga malamai da yawa sun yi magana akan irin ƙarfin tasirin da wannan suna yake da shi. Don haka shine na ware mana wannan bidiyo don mana bayani da yadda za a yi wani isti'malin sa mai ƙarfin ijaba insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fa'idodin Annahjul Hamid. Shi wannan zaure namu na faɗakar da yan uwa ne akan tasirin addu'o'i da tasirin abin da zaka iya ma wa kanka. Zaka iya tashi ka maida hankali, kayi naci a wajen Ubangijinka kan wani abu da kake so ya maka ya maka, ko kuma kan wani abu da kake so ya tsare maka ya tsare maka. Illa iyaka kawai abin da baka da shi shine approach, ko abin da muke kira da Larabci wasa'il, wato hanyoyin da ya kamata ka bi wajen neman wannan buƙata taka. Domin shi Allah Tabaraka wa ta'ala sarki ne, sarki ne, uban mahalicci ne, shi ya halicci bayi, komai nashi ne. To ba yanda zaka nemi abin shi abu a gun shi ba ɗaya yake da yadda zaka nema gurin mahalicci mai abin halitta ba. Saboda haka akwai tsare-tsare, akwai to wannan tsare-tsaren muke so mu nuna wa mutane, wanda mutum in yana bin wannan da taimakon Allah zai yi cimma nasara. Kuma wannan na daga cikin dalilin da yake sa idan na ba da aiki nake neman addu'a a gurin ƴan uwa cewa in an yi muma a samu addu'a. Saboda shi Allah nan na kowa ne, shine magana ta gaskiya, ba wai na mutum ɗaya ba ne. Allah na kowa ne a halittarsa, ya halicci kowa kuma kowa nashi ne tabaraka wa ta'ala. Dan haka zaka iya ɗaga hannu kayi addu'a lokacin da zaka yi addu'a, duk abin da kace a baka za a baka. To in ka tuno wani shi ma ka sako shi a irin wannan aka yi dace, shi ma sai nashi buƙatun su biya. Kan cika ku da magana, duk da fa'idantarwa ne. Sunan nan shine sunan Allah Al-Aliyu. Zaka yawaita jin addu'a wadda aka ce akwai ismul azam a ciki, zaka yawaita jin sunan Al-Aliyu. Sannan ka duba Ayatul Kursi, akwai sunan a cikin sunaye guda biyar zahiri. Akwai sunan Allah Al-Aliyu. Ka duba la haula, ka ga irin kirarin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mata. Zaka ga akwai sunan Allah Al-Aliyu a ciki. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. La ilaha illa hu, ƙarshe wa huwal aliyyul azim. Saboda haka wannan suna Al-Aliyu ana yin aikinsa 12,000. Kaga ba wahala zai baka ba. Ya Aliyu, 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 ya Aliyu. Nan da nan zaka zarge 12,000. Ana samun gurin in ma dai ka shiga masallaci ka je kayi aikin. Idan kuma ba masallaci zaka shiga ba, to ka shiga wani ɗaki wanda zaka zauna kai kaɗai a ciki, kai nafila raka'a biyu, istighfari 100, salatin annabi 100, la ilaha illallah 100, sai ka ƙudirce buƙatunka, kuma ka shigar da buƙatunka duka, kuma ka dinga ƙoƙari ka shigar da buƙatun wasu cikin aikinka, ka ce su ma Allah ya musu, ƴan uwanka musulmi, abokanka, waye waye, ka san buƙatunsu. In kai kuma kar ka gaya musu, kar ka gaya musu, sai dai in ka amince wa riya, amma in son samu ne kar ka faɗa.
Kawai kai shiru, kakka ce musu da kai aiki kaza kai musu addu'a, kakka faɗa sai in ka amince wa riya. To in baka amince mata ba kam, to kakka faɗa, kai ya zama sum'a kuma ya zama ba lada. Eh, to wannan yadda ake aikin kenan, so ɗaya ake ya Aliyu, ya Aliyu, ya Aliyu 12,000, sai ka ɗaga hannu kai addu'a. Eh, Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Assalam.